Ita dai wannan lalura ta sankarar bakin mahaifa wata sankara ce da ke mamaye bakin mahaifar mata, wacce kuma ƙwayar cutar virus ta HPV ke haddasa ta a sakamakon raunanniyar garkuwar jiki, shaye-shaye, gado da kuma zinace-zinace. Dalili kenan da gwamnatin Najeriya ta faɗaɗa shirin yaƙi da wannan cuta zuwa matakin makarantun mata a ƙoƙarin daƙile ta tun daga tushe. Ministan lafiyar ƙasar Farfesa Muhammad Ali Pate ya yi bayani kan manufar da suke son cimmawa game da wannan shiri.
Ciwon sankara na bakin mahaifa da yake addaban mata da yawa wanda suka girma, akwai yadda za a rage wannan cuta. A gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da ma'aikatai kamar shi nan Darakta Janar NACRAT da hukumomi na ilimi da na lafiya, mun na ƙarfafa junanmu don mu taimaka mu ba da wannan sinadari wanda zai iya rage samuwan wannan cuta na sankara na bakin mahaifa.
Babbar hanyar kare kai daga wannan cuta dai ita ce rigakafin ƙwayar cutar ta HPV, wacce ake yi wa yara mata masu shekaru tsakanin 11 zuwa 12. Na ziyarci gidan Malam Umar Musa, wani bawan Allah da 'ya'yansa mata biyu suka kamu da wannan lalura, inda ya mun bayani kan yadda wannan matsala ta shafi 'ya'yan nasa.
Cikin abin da zan iya faɗa kaɗan a cikin wannan shiri shine akwai 'ya'yana guda biyu wanda suka taɓa samun wannan matsala, wanda gaskiya na wahala ƙwarai da gaske.
Yanzu da aka kaddamar da shirin, menene matsayinka? Har yanzu kana kan bakarka?
A'a, ai yanzu kan canji ya zama dole.
Mata da dama da na zanta da su sun bayyana cewa a baya ba sa da wata masaniya game da wannan cuta, amma a yanzu za su ɗauki matakan da suka dace domin shawo kanta. Wannan tabbaci na zuwa ne bayan da yanzu matasan matan suka fahimci haɗarin da ke tattare da cutar, musamman ma yadda take saurin kisa.
Sunana Hannatu Hussaini Inuwa. A gaskiya mun yi murna, mun yi farin ciki da wannan taro da aka yi na wayar da kanmu mu mata dangane da cutar da yake damun al'umma na sankaran bakin ma'aifa. Da muna zaune ne a gida, ba mu san yadda ake yi mu gane alamomin kamuwa da cutar ba.
Wannan dai shine karan farko a Najeriya da gwamnatin ƙasar ke ƙaddamar da shirin yaƙi da cutar ta sankarar bakin mahaifa a matakin makarantu. Kuma a cewar sakataren kwamitin yaƙi da cutar na ƙasa, Farfesa Abubakar Malami, an fara gwajin shirin ne a jihohi shida kafin faɗaɗawa zuwa sauran jihohin ƙasar.
This is the first time that the school-based HPV vaccination is taking place in Nigeria.
Kamar yadda kuka sani, wannan shine karan farko da aka kaddamar da wannan shiri a matakin makarantu. Wannan sharan fage ne kan abin da za ku gani nan gaba. Kamar yadda kuka sani, muna gwaji a jihohi shida, kuma nan ba da jimawa ba za mu faɗaɗa zuwa jihohi 36.
To the 36 states very soon.
A halin da ake ciki, ministan lafiya na ƙasa ya roƙi iyayen yara mata da kuma sauran mazajensu su baiwa gwamnati haɗin kai don samun cikakken nasara game da wannan shiri. Ibrahim Malam Goje, Bauchi, RFI Hausa.